Duk da cewa akwai sauran tafiya a gaba a gasar Premier ta Ingila, alamu sun nuna cewa bana za a samu ƙungiyar da za ta taka wa Manchester City birki a gasar, bayan da City ta ɗaga kofi har sau huɗu a jere. Gasar Premier ba ta zo ƙarshe ba, amma ana ganin tabbas takarar City ta ƙare a bana. A halin yanzu 'yan Man City suna cikin baƙin ciki bayan da ƙungiyar ta ci gaba da samun koma baya irin wanda bata taɓa ganin irinsa ba a tsawon shekaru masu yawa. Bayan buga wasannin mako na 13 a gasar, Liverpool ce a saman teburi da maki 34 da tazarar zunzurutu maki 9 daga waɗanda ke biye da ita, wato Arsenal da Chelsea masu maki 25 kowannensu. Ranar Lahadi ne Liverpool ta doke Man City da ci 2 da ba ko da inda ta komar da ƙungiyar da ke riƙe da kofin Premier na bara zuwa mataki na biyar a tebur. Bayan wannan muhimmin wasa, kamfanin da ke yin ƙididdiga da tattara alƙaluma kan wasanni a Ingila Opta ya ce a halin yanzu Liverpool ce tafi kowace ƙungiya damar lashe kofin Premier, inda akwai alamomin da ke nuna yiwuwar hakan zai faru da kaso 85 cikin 100 a lissafin hasashe na kwamfuta. Kazalika Arsenal ita ce ta biyu da kamfanin Opta yake ganin tana da damar lashe kofin, sannan duk da matsalolin da suka dabaibaye ta, Man City ce ta uku cikin ƙungiyoyin da ake ganin za su iya lashe gasa a karo na biyar. Tsohon ɗan wasan bayan Liverpool Jamie Carragher ya ce baya ganin akwai wata dama da ta rage wa Man City ta iya lashe kofin gasar a bana. Shi ma tsohon ɗan wasan baya na Man City Micah Richards ya ce ya yi wuri a ce ƙarshen zamanin City ya zo. Ɗan ƙwallon ya ce ƙungiyar tana cikin mawuyacin hali, amma tana ƙoƙarin lalubo hanyar magance matsalar don ta dawo kan ganiyarta. Sai dai ɗan ƙwallon ya ɗora alhakin matsalar da City take samu akan 'yan wasanta, waɗanda ya ce su ne suka ba ƙungiyar kunya. Sai dai a baya, Guardiola ya ce matsalar da ƙungiyar ta faɗa tana da alaƙa da yadda wasu zaratan 'yan wasanta suke jinyar rauni, ciki har da Rodri wanda ya lashe kyautar Ballon d'Or. Wasu suna ganin tunda a yanzu ko rabin gasar ba a kai ba, sannan za a sake buɗe kasuwar saye da musayar 'yan wasa a watan gobe na Janairu, akwai dama ga ƙungiyoyi su so sabbin 'yan wasa. Saboda haka akwai wasu masana da suke ganin komai zai iya faruwa a gasar ta Premier, don dama ita gasar kamar rawar 'yan mata ce, wato ƙungiyar da ke gaba a yanzu tana iya rawa ta juyi, za ta iya komawa baya a nan gaba.